Sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare da Murtala Faruk Sanyinna da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ranar Lahadi 17 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Murtala, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, harsunan wuta sun mamaye babban birnin ƙasar Sudan a yau Lahadi, yayin da mayaƙan rundunar tsaro suka kai hari kan shalkwatar rundunar soji karo na biyu a jere. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a kan sanya rusasshen birnin Jericho da ke gabar yammacin kogin Jordan a matsayin wani wurin tarihi na duniya a ƙasar Falasɗinu, matakin da kan iya harzuka Isra'ila. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana kan hanyar sa ta komawa gida a yau Lahadi daga ƙasar Rasha, bayan kai ƙarshen ziyarar kwanaki 6 da ya yi a ƙasar.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa jami'an tsaro a jihar Bauchi sun samu nasarar kuɓutar da mutane 37 daga hannun masu garkuwa da mutane.
Su waɗannan 'yan bindiga daɗi suka yi harbi, wadda ya kasance suka tara su kusan mutum 40 da wani abu, suka sa kwantar da su a cikin ruwa, tafi da su cikin daji.
Haka kuma za a ji cewa Majalisar Dattawa ta karyata rahoton da ke cewa wasu sanatoci na shirin tsige shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio. Lamarin da ya sa wasu ke cewa
Wannan abin da ya fito na burbushin ƙoƙarin kawar da shi Godswill Akpabio daga shugabancin Majalisar Dattijawa ba abin mamaki ba ne, sannan kuma abin mamaki ne.
Daga nan za mu ji cewa wasu kalamai da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi kan sarakunan gargajiya ya janyo cece kuce. Sai kuma shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci. Harsunan wuta sun mamaye babban birnin ƙasar Sudan a yau Lahadi, yayin da mayaƙan rundunar tsaro suka kai hari kan shalkwatar rundunar soji karo na biyu a jere a ranar, a cewar shaidun gani da ido, a yayin da yaƙin ya shiga wata na shida. Ana ci gaba da gama yanzu haka a wajajen shalkwatar rundunar soji tare da makamai iri daban-daban, kamar yadda wani shaidun gani da ido ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP daga Sudan a yau Lahadin, yayin da wasu kuma suka ruwaito cewa ana gwabza yaƙi a birnin El Obeid mai tazarar kilomita 350 a kudu. Faɗace-faɗace tsakanin sojoji da kuma dakarun tsaro na RSF sun daɗa tsananta a jiya Asabar, lamarin da ya sanadiyar cinna wuta a wasu muhimman gine-ginen tsakiyar birnin Khartoum. A cikin wasu hotuna da aka saka a shafukan sada zumunta waɗanda kamfanin dillancin labaran na AFP ya tabbatar da sahihancinsu, an nuna yadda harshen wuta yake tashi a sararin samaniyar Khartoum, ciki har da hasumiyar babban kamfanin man fetur na Nil. Alƙaluma sun nuna cewa an kashe akalla mutane 7,500 tun somawar yaƙin tsakanin shugaban rundunar soji Abdul Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa, kwamandan rundunar tsaro ta RSF Mohammed Hamdan Daglo, a cikin watan Afrilu. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a yau Lahadi kan sanya rusasshen birnin Jericho da ke gabar yammacin kogin Jordan a matsayin wani wurin tarihi na duniya a ƙasar Falasɗinu, matakin da kan iya harzuka Isra'ila, wacce ke iko da yankin kuma bata amince da ƙasar Falasɗinu ba. Jericho na ɗaya daga cikin tsofaffin biranen da ake ci gaba da zama a doron ƙasa, kuma tana cikin wani yanki na yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, wanda hukumar Falasɗinawa da ƙasashen duniya suka amince da ita ke gudanarwa. An ɗauki matakin ne a wani taron da kwamitin kula da kayayyakin tarihi na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, ƙarƙashin inuwar hukumar raya ilimi da kimiyya da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO. Isra'ila ta fice daga UNESCO a shekara ta 2019, tana mai zargin hukumar da nuna son kai da kuma rage alakarta da ƙasar mai tsarki. Har ila yau Isra'ila ta ƙi na'am da amincewar da hukumar ta UNESCO ta yi wa Falasɗinu a matsayin mamba a shekara ta 2011. To amma Isra'ila na ci gaba da kasancewa a cikin yarjejeniyar tarihi ta duniya, kuma ta aike da tawaga zuwa taron da aka yi a Riyadh. Ambaliyar ruwa ranar Lahadin da ta gabata a birnin Derna da ke gabashin Libya sakamakon fashewar madatsun ruwa biyu ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 11,300, a cewar jami'an agaji na ƙasa da ƙasa, waɗanda suka ce ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru. Sama da mutane 10,000 ne suka ɓace, wasu kuma na iya kasancewa a ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine, kuma an ciro wasu mutane da dama daga cikin teku.
Ƙungiyoyin agaji sun kuma yi gargaɗin cewa ambaliyar na iya haifar da yanayin da za su iya haddasa yaduwar cutuka na ruwa da kuma haifar da yanayin da masu aikin agaji suka ce zai zama rikicin jin kai na biyu. Bugu da ƙari, samar da matsuguni da kai abinci da magunguna ga dubun dubatar waɗanda ambaliyar ta shafa na iya zama ƙalubale. Ƙungiyoyin kiwon lafiya sun buƙaci hukumomi da su guji binne ɗimbin jama'a, maimakon haka su yi ƙoƙarin samar da alƙaluman jana'iza wanda zai taimaka wa waɗanda suka tsira da rayukansu su guje wa damuwa da tunani.
To nan ba da jama'a Murtala zai sake damana da ƙarshen labaran duniyar. Amma kafin nan, jami'an tsaro a jihar Bauchi sun samu nasarar kubatar da wasu mutane 37 da 'yan bindiga suka garkuwa da su a yankin karamar hukumar Alkaleri tun ranar Alhamis. Wakilinmu Abdulwahab Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Comrade Bala Ibrahim Mahmud shine kantoman riko na karamar hukumar Alkaleri, ya bayanin yadda aka gudanar da satan mutanen wa tawagar gwamnan jihar da ta ziyarci garin Duguri domin jajantawa al'ummar Dugurawan.
To, na farko dai abun da ya faru shine wannan bayan Allah 'yan uwanmu sun fito kasuwar Mararraban Liman Katagum ne, sun na dawowa gida. To wannan su waɗannan 'yan bindiga raɗe suka yi harbi wadda ya kasance suka tara su kusan mutum 40 da wani abu, suka sa kwantar da su a cikin ruwa. Bayan sun kwantar da su, bayan an ɗauki lokaci, suka tada su kuma suka sa suka tafi da su cikin daji.
A nasa jawabin a madadin sauran jami'an tsaro, kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi Awal Musa Muhammad ya yi bayanin yadda aka fafata da 'yan bindiga da jami'an tsaro a maɓoyarsu.
Ina magana ne da yawun gaba ɗaya DSS da mu da muke police da civil defense da sojoji. An shiga dajin nan kwana da wuni aka yi, to amma aka yi yadda aka yi, aka samu aka cin musu a wani dutse da ake kira Jan Dutse a nan cikin dajin Yankarin nan. Aka kashe wajen mutum 10 daga cikinsu, aka samu kuma suka sako mana mutane. Dukkan mutanen nan guda 37 da tara kai har da ƙananan yara da aka samu, cikin ikon Allah aka cetar da su, suna nan lafiyar su kalau, ba abin da ya samu kowanne daga cikinsu. Mun gode wa Allah.
Gwamnan Bala Abdulkadir Muhammad na jihar Bauchin ya bayyana murna da kuma yin gargaɗi ga duk wanda aka same shi yana haɗa baki da 'yan bindigar, sannan ya ci gaba da cewa.
Wannan rana ranar farin ciki ne da na zo mahaifana don in jajanta muku abin da ya faru. Ga sunan mutane 37 da mata 12 da maza 20 da wani abu wanda Allah ya kuɓutar da su daga hannun wayannan miyagun mutane. Haɗin gwiwa ne da haɗin kai na jami'an tsaro da kuma zaratanmu, mutanenmu wanda ba su taɓa babu kunya ba, wato Dugurawan gaskiya. To jama'a, akwai wanda suke haɗa baki da wayannan mutane, wanda kowa muka same shi yana haɗa baki da miyagun mutane. Kun san dai abin da aka ma wanda aka kama su a dajin ko? Sun tafi lahira ko? To su jahannama za su tafi. Kun ji ko? Jama'a, mu ji tsoron Allah, kada taro sisi ya rufe mana ido.
Daga bisani ɗaya daga cikin mutanen da aka kuɓutar ɗin ya yi bayanin yadda suka samu kansu kafin isowar jami'an tsaro.
Suka yi ta yaƙi da su har Allah ya sa suka kore su, suka kashe da kashewa. Suka tambaye mu a iya wanda muka zo daji muna nan duka, muka ce muna nan, muna nan. Suka ce eh. Suka ce to alhamdulillah. To yadda aka kewaya mu aka kawo mu dajin, haka suka kewaya mu suka kawo mu wurin jama'an mu da iyalan mu.
Ta bakin wani daga cikin waɗanda suka samu tsira kenan ke bayanin yadda abubuwa suka gudana. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab Muhammad, to wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala ya da mana da karashin labaran duniyar.
To shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni sun yi rangadin wata cibiyar 'yanci rani a yau Lahadi a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. A baya bayanan da cibiyar ta cika sosai da bakin haure kusan 7,000 a cikin sa'o'i 24, adadin da ya yi kusan daidai da na mutanen da ke zaune a tsibirin. Mazauna tsibirin da ke kudancin Italiya sun ce sun yi takaicin ci gaba da kwararowar bakin haure a ɗan ƙaramin tsibirin nasu. Tsibirin da ya yi fama da kwararar bakin haure na tsawon shekaru. Lampedusa na da tazarar da bata wuce kilomita 160 daga Tunisia ba, abin da ya sa ta zama zangon farko ga bakin haure da ke neman ingantacciyar rayuwa a Turai da sauran wurare.
Da yawa suna tafiya ne a cikin kwale-kwale marasa kyau, kuma galibi jami'an tsaron bakin teku suna kamo su, kuma da yawan su ba sa tsira daga tafiyar. Wanda ya rasa ransa na baya-bayan nan jariri ne dan wata 5 da haihuwa, kamar yadda jami'ai suka bayyana. A ƙarshe, shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na kan hanyarsa ta komawa gida a yau Lahadi daga ƙasar Rasha, inda ya kai ƙarshen ziyarar kwanaki 6 da ya yi a ƙasar, wanda ya haifar da damuwa a duniya game da cinikin makamai tsakanin ƙasashen biyu da ke takun saƙa da ƙasashen yamma. Kamfanin dillancin labarai na Rasha RIA ya bayyana cewa Kim ya fara tafiyar komawa Koriya ta Arewa ne a cikin jirgin ƙasa mai sulke daga yankin Primorye da ke gabas mai nisa na Rasha, bayan wani bikin bankwana da aka yi masa a tashar jirgin ƙasa. Tun lokacin da Kim ya shiga Rasha ranar Talatar da ta gabata a ziyararsa ta farko zuwa ƙetare cikin sama da shekaru 4, ya gana da shugaba Vladimir Putin, inda ya ziyarci muhimman wuraren soji da fasaha. Kafofin yaɗa labaran ƙasar ta Rasha sun fitar da faifan bidiyo na Kim sanye da baƙaƙen kaya tare da rakiyar manyan jami'ansa, yana tattaunawa da jami'an Rasha ta hanyar tafinta yayin da yake tafiya a cikin harabar wata jami'ar gwamnatin tarayya mai nisa a tsibirin Russky. Ziyarar ta Kim, wacce ta bayyana a ganawar koli da ya yi da Putin a ranar Laraba, ta nuna yadda muradunsu ke tafiya daidai da bambance-bambance daban-daban tare da zafafa adawa da ƙasashen yammaci.
Murtala Faruk Sanyin na ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Majalisar Dattawa Najeriya ta karaita rahoton da ke cewa wasu sanatoci na shirin tsige shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio bisa wasu abubuwa da ake wato aka ce yayi, musamman a lokacin da ya raba mukaman kwamitoci da kuma yadda yake da baka a lokacin gudanar da majalisar. Wakilin Muryar Amurka Madina Dauda, wakilin Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton ta haɗo mana.
Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na majalisar dattawa, Yemi Adaramodu, na cewa wani labari da yake yaɗuwa a wasu sassa na kafafen yaɗa labarai da ke cewa wasu 'yan majalisar dattawa na kulle-kullen tsige shugaba Godswill Akpabio daga ƙasar Saudi Arabia ba gaskiya ba ne. Adaramodu ya ce babu ƙanshin gaskiya a labarin kwata-kwata, domin kan 'yan majalisar dattawa a haɗe yake. Saboda haka tsige Akpabio ba abu ne da zai iya faruwa ba. Adaramodu ya ce majalisar dattawa ta 10 ta gudanar da ayyukanta na yin doka kamar yadda tsarin mulki ya tanadar mata, kuma ta yi su da kyau domin amfanin 'yan Najeriya. To sai dai masanin harkokin siyasa da zamantakewan ɗan adam kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu, yana ganin tsige shugaban majalisar dattawa abu ne mai yiwuwa.
Gaskiya al'amari shi ne za su iya su cire shi in aka samu wato rinjaye akan abin da ake buƙata na adadin mutanen da ake buƙata su tsige shi. Karki manta cewa siyasar Najeriya ba siyasa ba ce wanda 'yan siyasa ke bi wa talaka hakinsa. Su 'yan siyasa a ƙasar da yawansu hakin kansu suke bi da kuma yadda za su yi su samu kuɗi su mai da kuɗin da suka kashe lokacin zaɓe.
Shi ma mai nazari a al'amuran yau da kullum, Aminu Jumare, ya ce shawara ce yake da ita ga 'yan majalisar dattawan.
In dai ana so a cimma nasara a kan yunkuri na tsige shugaba ko shugabancin majalisa, to lallai dole ne su kansu 'yan majalisar sai sun kawar da kansu a kan sha'anin tunanin abin duniya. Dole ne sai an kawar da idanu a kan tunanin kwaɗayi. Ka shigo majalisa domin ka ƙara martaba siyasar ƙasar nan ne, domin ka ƙara yunkuri da ƙoƙari na kare mutunci da 'yancin ɗan Najeriya wanda ya zaɓe ka. Amma muddin ka kawo tunanin samun abin duniya cikin abubuwan da za ka yi, to zai wuya a samu wata nasara.
Shi kuwa malami a jami'ar Abuja kuma ƙwararre a fannin diflomasiyar ƙasa da ƙasa, Dr. Faruk Bibi Faruk, yana ganin kamar wannan wani abu ne da ba zai iya yiwuwa cikin sauƙi ba.
Wannan abin da ya fito na burbushin ƙoƙarin kawar da shi Godswill Akpabio daga shugabancin majalisar dattijawa ba abin mamaki ba ne, sannan kuma abin mamaki ne. Kama da yadda kowa zai gani, za a ce kwana nawa ma aka yi ana harkar, bare har a ce ya kai yanayin da za a ce An gaji da shi ko kuma ya yi laifuffukan da za a iya kawar da shi daga kujerarsa. Amma idan mutum ya lissafa ya ga yadda siyasar Najeriya take tafiya, sai ya fara tambayar kansa su wane ne masu wannan hanzari na so su cire shi. To abin da ake nuna cewa shine su Abdulaziz Yari ne. To shi kuma Abdulaziz Yari yanzu ya nuna kansa akan wanda baya ƙinƙina akan ƙoƙarin kashe ko nawa ne a kuɗaɗe da ƙoƙari na tabbatar da abin da yake buƙata a siyasa. Wato abin da zai ba da mamaki shine ko a lokacin da yawancan ƙoƙarin farko ba a sa shi akan wanda ake tunani ba, daga yanda tunanin jam'iyya yake da yanda aka yi sauri aka ce shugaban kasa yana da muradi. To amma kafin a gama wasu su suka rinka bayanai cewa hidimar da Yari yayi a wannan buƙatar tashi, ko da neman shugaban kasa yake, iyakacin abin da za a iya gani kenan.
Manazarta na ganin maganar yunkurin tsige Akpabio ya ɗan daɗe tun watan Yuni bayan zaɓen shugabannin majalisar, inda tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdul Aziz Yari ya sha kaye a hannun Akpabio. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan a ɓangaren kudancinta. Inda wasu kalamai da tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo yi a wajen wani taro ga sarakunan gargajiya ya janyo cece kuce tsakanin al'umma. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton da wakilin Hassan Umar Tambuwal ya haɗo mana.
A cikin fushi ya gaya wa sarakunan gargajiya daga yankin Oke Ogun a jihar Oyo da ba su tashi tsaye ba don girmama shi da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde a lokacin da ya zo kaddamar da wasu ayyuka, cewa idan ga gwamna ko shugaban kasa, samsam ba a batun wani sarki, don haka dole su tashi tsaye su girmama gwamnan su da shi tsohon shugaban kasa. Bayan sun tashi, ya kuma ba su umarnin da su zauna.
Ibi tí gómìnà bá wà tàbí president bá wà, kò sí ọba náà ó láti dìde fún gómìnà tàbí fún president. Ẹ dìde, ẹ jókòó.
Wani taron gaggawa da sun kai domin wannan lamarin, ƙungiyar dattawan Yarbawa, wato Yoruba Council of Elders, YCE a taƙaice, ta fito da wata sanarwar bayan taro inda ta yi Allah wadde da kalaman Obasanjo, tare da cewa dole ne Obasanjo ya nemi afuwa ga sarakunan gargajiya nan
Samun yawan wanda suke kallon abin da suka saka ko suka faɗa. Gaskiya tun da aka fito da shi na san cewa to an ƙara jefa mu cikin wata masifar, musamman wanda da suke amfani da kafofin nan domin a san su ko su nemi suna. To da sun yi a kyauta ma, ballantana yanzu an ce da kuɗi, kin ga abu sai inda hali yayi. Kuma gashi nan tun kan aje ko ina mun fara ganin ana abubuwa wanda ba su dace ba, duk domin a samu ya trending abun, domin kuɗin da za su samu yayi yawa. To don haka matasan mu gaskiya sai sun yi taka tsantsan. Wato mun shiga wani yanayi ne na kowa na sanya kuɗi ta kowace hanya, kuma wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne duba da irin halayen da mutane suke fadawa. Wannan annoba ce da ta same mu gaskiya. Na farko, iyaye sai sun dage a gida su ga me yaran suke a waya. Na biyu, sai an ci gaba da wayarwa da matasa kai na tsaya su gina rayuwarsu, su karatu addini da na boko, su san cewa rayuwar nan ta canza, dole sai ka tsaya da kafarka. Sannan kuma sai malamai sun ci gaba da tsawatarwa, musamman malamanmu na addini, ana tunatar da mutane cewa fa bayan duniya akwai lahira. Waɗannan abubuwa gaskiya suna da muhimmanci. Wala Allah in aka ɗau wannan hanyar za a iya samun biyan buƙata. Mu da muke kan Twitter muke ganin abubuwan da ake. Elon Musk gaskiya ya hukata mutane da wannan kuɗi da ya shigo da shi, kuma gaskiya abu ne da nan gaba ina gama taɓarɓarewar su ta fa kaiwa idan ba a tashi tsaye ba.
Yanzu kuma bari mu leƙa babin tattaunawa akan ka'idojin da ya kamata mutum ya bi kafin ya fara samun kuɗaɗen shiga daga tallace-tallace a Twitter, daga bakin matashi mai amfani da dandalin.
Sunana Abubakar Sadiq Muhammad, wanda aka fi sani da Sarki Sultan a manhaja ta Twitter. Kamar yadda CEO na Twitter ya fitar da sanarwa kan me da me mutum yake buƙata kafin a Twitter ya zamanto ana biyan sa as ad revenue kenan. Na farko, zaka samu mabiya akalla kasu yi kasa da 500. Sannan abu na biyu shine zai kasance kana active a Twitter, wato kana da impression engagement na mutane miliyan 5, wanda da miliyan 15 ne, da ya ga mutane ba su iya haɗawa sai ya sassauta ta. Kuma impression miliyan 5 ɗin nan zai kasance sai ka haɗa shi ne within wata 3, saboda ya nuna cewa kana active. Ba wai dole sai a cikin wata ukun ba, a kwana 5 ko kwana 10 tweet ƙwaya ɗaya za ka iya samu wannan impression miliyan 5 in ya tafi viral. So ko da tweet ɗin nan ne ƙwaya ɗaya kai ya tafi viral ka samu more than wannan 5 million din, zai verify naka. Ka sana abu na uku shine akwai Twitter subscription da ake yi yanzu, wanda subscription na wata shine 3,600, wanda in ka je biya za ka biya almost 4,000 something saboda card charges. Na biyu kuma subscription din na shekara shine 43,000 da yan kai har da charges, shine wannan blue tick din da mutane ke yi. So idan ka cika wayannan ka'idoji da na lissafa, zamanto an tantance ka kan cewa za ka yi earning ad revenue.
To Sultan, ina maganar yadda masu amfani da Twitter ke neman impressions?
Yanda mutanen mu suke neman impression din ko ta halin kaka, yake halal yake haram kenan. Sukan bi hanya ta kowane iri yanda za su ga mutane sun ta magana ko ta yaya ne yanda za su samu attention na mutane a kasan nasu, wanda ni a gani na bai kamata ba. Matsayinka na musulmi kana da boundaries, kuma duk wanda yake da ilimi na addini daidai gwargwado ya san cewa duk wani abun da ka yi shi, walau a social media ne walau a zahiri, tabbas sai Allah ya tambaye ka. Sannan kuma idan mutum yau ya fito yana ta faɗakarwa a social media, ba ma Twitter ba, ana cewa kaza bai dace ba, kaza ya dace, so za ga mutane suna gudun page ɗin shi da sauransu. Za ga duk irin wa'annan abubuwan suna faruwa. Sai sa mutane da yawa instead of su dinga faɗakarwan sai suka ɗauka a'a, tunda idan mun faɗakar ba a ji, bari mu zo mu yi abin da mutane za su zo su zage mu, sai mu samu wannan impression ɗin. Yawancin wayanda suke irin wa'annan abubuwan, za ka duba ka gani ba wai ba su da ilimin ba ne, yawancin su suna da ilimin ne, amma kuma social media ce ta ruɗe su. Sai kuma abu na uku wanda shine muhalli shahid shine rashin content, wato ba mu da content creators a arewa. Yawanci idan ka ga mutum ya zama influencer ko ya zama mutum mai tarin followers, za ga yawanci zage-zage ne ko kuma wani dai abu ne ya faru, wanda idan ka bi abun za ka ga ko an ci mai mutunci ne yasa sai aka zo aka san shi ya ɗaukaka, ko kuma shi ya ci ma wani mutunci. To sai sa za ka ga abun yana zuwa kawai za ga an ci ga influencers na social media, amma su kansu wasu ba san ciwon kansu ba, ballantana su san me ke damun mutane.
Yanzu a matsayinka na matashi, waɗanne matakai kake ɗauka don wayar da kan 'yan uwanka matasa?
Mukan yi hosting space mu tattauna irin matsalolin nan, hatta kai ga cewa ma yanzu ana shirye-shiryen buɗe kaman wata ƙungiya ce na wayan wa mutanenmu da kai, ba ma dole sai akan manhaja ta Twitter ba. Za a bi kaman ƙananan ƙannanmu da suke tasowa wa'inda ba su fara zurfi akan social media ba, su za.
Mu dinga bin su irin makarantu haka, muna wayan musu da kai akan cewa ga yanda za ku yi amfani da social media ku ta hanyar da ta dace. Kuma muna kira ga gwamnati akan cewa ta yi involving akan harka ta media sosai.
To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba, me yasa alƙur'ani ba kya riƙe ba?
To madalla, a gaida Halima Abdulrauf. Wannan shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Masu sauraro, sai a mana afuwa, ba za mu samu damar kawo muku sakonnin masu sauraro ba. Saboda haka yanzu kuma ga shirinmu na gaba, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, harsunan wuta sun mamaye babban birnin ƙasar Sudan a yau Lahadi yayin da mayaƙan rundunar tsaro suka kai hari kan shalkwatar rundunar soji karo na biyu a jere a ranar, a cewar shaidun gani da ido, a yayin da yaƙin ya shiga wata na shida. Ana ci gaba da arangama yanzu haka a wajajen shalkwatar rundunar soji tare da makamai daban-daban, kamar yadda wani shaidun gani da ido ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP daga Sudan a yau Lahadi. Yayin da wasu kuma suka rawaito cewa ana gwabza yaƙi a birnin El Obeid mai tazarar kilomita 360 a kudu. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'a yau Lahadi kan sanya rusasshen birnin Jericho da ke gaɓar yammacin kogin Jordan a matsayin wani wurin tarihi na duniya a ƙasar Falasɗinu. Matakin da kan iya harzuka Isra'ila, wacce ke iko da yankin kuma bata amince da ƙasar ta Falasɗinu ba. Jericho na ɗaya daga cikin tsofaffin biranen da ake ci gaba da zama a doron ƙasa, kuma tana cikin wani yanki na yammacin gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye, wanda hukumar Falasɗinawa da ƙasashen duniya suka amince da ita ke gudanarwa. Ambaliyar ruwa ranar Lahadin da ta gabata a birnin Derna da ke gabashin Libya sakamakon fashewar madatsun ruwa biyu ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 11,300, a cewar jami'an agaji na ƙasa da ƙasa, waɗanda suka ce ana sa ran adadin waɗanda suka mutu zai ƙaru. Sama da mutane 10,000 ne suka ɓace, wasu kuma na iya kasancewa a cikin baraguzan ginoni, kuma an ciro wasu mutane da dama daga cikin teku. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni sun yi rangadin wata cibiyar 'yanci rani a yau Lahadi a tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya. A baya bayanan da cibiyar ta cika sosai da bakin haure kusan 7,000 a cikin sa'o'i 24, adadin da ya kusan daidai da mutanen da ke zaune a tsibirin. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un na kan hanyar ta komawa gida daga ƙasar Rasha, inda ya kai ƙarshen ziyarar kwanaki 6 da ya yi a ƙasar, wanda ya haifar da damuwa a duniya game da cinikin makamai tsakanin ƙasashen biyu da ke takun saƙa da ƙasashen yamma.
To madalla, masu sauraro, da haka muka ƙarshen shirin namu na yanzu. Sai kuma an jima da dare za mu sake da wani sabon shiri na Kallabi idan Allah ya yarda. Kamar yadda aka saba, za a zuwa shafukan mu na yanar gizo don sauraron wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kan amadadin Murtala Faruk Sanyin na da ya taimaka wajen shirin ya zo gare ku, sai Fiona Nandudu wadda ta hada tare da ba da umarni, har ma da injiniyan mu na yau Alsantos. Daga nan birnin Washington DC, ni Sarfilu Hashim Gumel nake cewa mu kasance lafiya. Salamu alaikum.